Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne. Kashi na 30 wanda marubuciya Billy Esbury ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Fara tana kuka ta ce mai, "Ka yafe min all I have, zan ba wani damar zuwa ya gane ni da sunan maganar aure tsakaninmu bisa ra'ayi da kuma umarnin Jaddi. Ba zan iya yi masa musu ba, amma na tabbatar masa da cewa kai ne zaɓina kuma wanda nake burin na aura." Ta ƙarashe maganar tana shekar kuka. Wani irin juyi Mahmud ya fara yi masa kansa da sauri ya koma ya bar bakin gadon. Ya zauna ya dafe kansa da hannu ɗaya yana jin tamkar zuciyarsa za ta ɓalle ta fito. Saboda tsananin kishi ya kusan minti 3 a haka bai ce komai ba kafin can ya ce, "Hello, kina ji?" Ta ce, "Eh, ina jin ka." "Fara, ki daina kuka, duk abin da ya tsaro Allah ya tsaro gabawa ya faru to tabbas zai faru ɗin. Komai dabararsa da kuma wayan shi. Rashin son ɓata miki rai da saka ki cikin damuwa shi ya haifar da ɓoye miki makamancin irin wannan damuwar da kike ciki. Amma da yake ban isa canja duk abin da Allah ya tsaro zai faru a kaina ko a kanki ba, sai ya juya samuwar ɓacin ran a gare ki ta sanadin Jaddi. Kwana 2 da suka wuce Daddy ya kira ni ya sanar da ni ya nema min auren 'yar abokinsa. Ana haka kuma sai ga Papi shi ma dai ɗin irin abin da ya faɗa min kenan. Na so na kira ki na sanar da ke amma na kasa saboda gudun ɓacin ranki." Farha da ke kwance tana kuka bata san lokacin da ta tashi zaune ba tana sharar hawayen da ke zubowa daga idanuwanta. Ta haɗa da cewa, "Wai me ka ce? Har mata biyu aka nema maka aurensu, wannan wani irin sai kai ne haka? Su fa sauran maza ya ake so su yi da za a tashi a baka har mata, kai kuma me ka ce masu Fafi?" Ta ƙara shi magana cike da tsiwa a bakinta. Duk da yana cikin damuwa hakan bai hana shi yin dariyar da sai da ta ji sautinta a kunnenta ba, cikin ɓacin rai ta ce, "Au, dariya ma kake yi, wato ka ji daɗin an baka auren har mata biyu, ni kuma na koma mara amfani a wajenka ko? Shi kenan, na gode." Sanin cewa kishi ne ya motsa mata kuma ya jawo shin abin da ta faɗa masa shi ma yana so ya rama ya sa shi cewa, "Haba Farha, me abin damuwa da ɓacin rai a ciki? Na riga na faɗa Fafi da kuma Daddy ke nake so kuma sun amince da zaɓina. Kina shi kenan ke kin ga shi kenan ke ce uwar gida ta gaban goshina ko kuwa?" Rintse idanuwanta tai tana jin ɗacin maganar da ya yi a zuciyarta. Jin ba za ta iya jurar ci gaba da waya da shi ba ya sa ta kashe wayar haɗe da fashewa da kuka. A ranta kuwa cewa take, lalle ashe har akwai ranar da Mahmud ɗinta zai iya furta mata kalaman da za su iya tarwatsa mata zuciya. Kenan ita ke haukan kishinsa amma shi baya yin nata ko kaɗan. Kiransa ne ya sake shigowa a wayar ta banza da shi har ta tsinke. Dariya ya kafin nan ya sake kiranta amma ta ki ɗagawa. Sai da ya kira ta su wajen takwas sannan ta ɗauka haɗe da cewa, "Me zai hana ka kira sauran matan naka tun da uwar gida ta ki ɗagawa? Ni na farka daga baccin da nake yi duk da bani da mahaifin da zai samo min wani mijin da zan aura a matsayin zaɓinsa bayan nawa. Zan yi wa Jaddi magana ya sake nema min wasu mazan da yake tunanin sun dace da ni duka su zo mu maganta har zuwa lokacin da zan samu daidai da ni, kai ma ka je ka karata da matan da aka zaɓa maka." Ta ƙarashe maganar tana ƙara sautin kukan da take yi. Sosai ya ci mamakin maganganun da ta masu cike da yarinta, ga dariya ne na neman kubce masa, amma ba halin ya yi gudun kar ya ɓallo wa kansa ruwan da zai haɗiye shi.
Gyara murya ya tare da danne dariyar da ke neman ta ci ƙarfinsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, Golden Heart, ba haka nake nufi ba." Bayani ya ci gaba da yi mata dalla-dalla akan yadda suka yi da Daddy da kuma Papi, amma duk da hakan bai sa ta daina jin zafin wannan haɗin da ake nema a yi masa ba. Rarrashinta ya dinga yi yana ba ta haƙuri, amma sai sake masa wata fitinar take. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta tare da tabbatar mata da cewa komai rantsi kuwa komai wuya shi nata ne kuma ita ma tashi ce. Ka yi alkawari, ta faɗa cikin sigar shagwaɓa. Eh, na yi alkawari insha Allah. Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi. Cike da yaƙini ya ba ta amsa sannan suka ajiye wayar. Shiru tai tana tunanin makomarta idan har su Papi suka aura wa masoyinta mata biyu. Yau kimanin kwana 3 kenan Mahmud Pilot na fama da zazzaɓin rashin masoyiyarsa sosai, ya rame saboda rashin cin abinci da tunaninta da yake yi. Tun ranar ya daina fitowa kuma baya zuwa ko ina, hatta su Umma da Daddy sai dai ya kira su a waya. Sun yi tambayarsa ko lafiya ba sa ganin shi, sai ya ce musu wai idanuwansa ne ke ciwo, baya son haske. Yaya Mahmud kuwa yayi yayi da shi su je asibiti, ya ce shi lafiyarsa kalau, babu inda zai je. Duk da kuwa yana ganin yadda bacci ke gagararsa a cikin 'yan kwanakin nan, ga zazzaɓin da yake fama da shi, kuma ya roƙe shi akan dan Allah kada ya sanar da su ummansa domin hankalinta zai iya tashi. Yau kam abin ya gagari Yaya Mahmud domin halin da ya ga ɗan uwan nasa ya tayar mishi da hankali sosai. Zazzaɓi ne mai tsanani, zafi ya rufe shi kamar zai rasa ran shi. Hakan ya sa Yaya Mahmud ya je ya sanar da Daddy halin da yake ciki. Da sauri ya nufi ɗakin yana yi masa faɗan. Don me zai bari hakan ta faru da shi ba tare da ya sanar da shi da su ba sai yanzu da abu ya yi tsanani? Suna shigowa suka tarar da shi a suma, ko motsi baya yi. Jijjiga shi Daddy ya shiga yi yana kiran sunan shi, amma ina, ko motsawa bai yi ba. Hakan ya sa Daddy ya ce Mahmud ya je ya ce wa Nazir direba ya fiddo mota a kai shi asibiti. Daddy da kansa ya tada shi zaune, Yaya Mahmud na dawowa. Ya riƙa matsa shi, ya riƙa ya kama masa shi, suka tafi wajen mota da shi. Bili da ta daina ganin sa kwana 3 ɗin nan da suka wuce ta shiga damuwa ta wani ɓangare, kuma tunani ta yi ƙila ya yi fushi ne akan abin da ta faɗa masa, shi yasa ya daina barin sa haɗu ko akan hanya ne. Ta so ta je ɗakin Yaya Mahmud ta dubo shi, amma sai wata zuciyar ta nuna mata yin hakan tamkar ta nuna gazawarta ne bisa abin da ita ta sa kanta da kanta. Tana zaune a gadin ta kurawa tagar ɗinsu idanu tana jiran ta ga ko da motsawarsa ne ko da inuwarsa ne a jikin labulen. Kawai sai ta hango su Daddy da Yaya Mahmud sun tallafo shi, gabanta ne wani irin muguwan faɗuwa. Ganin masoyinta a cikin wannan halin, da gudu ta nufi wajen su tana faɗin, "Daddy, me ya samu Yaya Mahmud? Me ke faruwa da shi?" Ganin sun ci gaba da tafiya da shi da sauri da sauri ba tare da sun ba ta amsa ba, ya sa ta koma gefen Yaya Mahmud tana goge hawayen idanuwanta. "Yaya Mahmud, me ya same shi? Don Allah ka faɗa min." Daidai nan suka iso gaban motar da tun ɗazu Nazir ya buɗe ta, yana jiran isowarsu. Kama masu yayi aka sa shi a cikin motar, Daddy ya shiga, sannan Yaya Mahmud ya koma gaba. Ya zauna, Nazir direba ya ja motar a guje ya bar gidan. Daddy na faɗin, "Maza ka taka motar Nazir, numfashin yaro na kaɗai nake gani amma baya motsi, kaɗan kaɗan nake iya ganin bugun zuciyarsa." Ita kuwa Bili na ganin haka ta aza hannu a kai tana faɗin, "Na shiga uku, ni ce silar faruwar haka ga ɗan uwana. Please Yaya Mahmud, kai haƙuri, ina son ka, ina matuƙar son ka sosai, wallahi da wasa nake yi maka, kada ka mutu ka bar ni." Ta fashe da kuka. Basma da ke tsaye a bayanta mutuwa kaɗai ya rage ta yi jin kalaman 'yar uwarta, kenan ita ma 'yar uwarta na son shi kamar yadda take son shi. Shi kenan babu sauran wani dama tsakaninta da shi. Kuka ne ya zo mata da sauri, ta toshe bakinta haɗe da komawa da baya da baya. Ta bar wajen a guje, ita ma Bili a wajen ta bar wajen tana kuka tana kiran Ummi.
Da Umma. Ke lafiya kuwa? Ummi da ke fitowa ita da Umman Borno jin yadda take faman ƙwalla musu kira suka tambaye ta a ruɗe. Kasa magana ta sai faman nuna musu gate take yi. Kafaɗinta Ummi ta riƙe haɗe da girgiza mata tana faɗin, "Wai me ke faruwa da ke ne, Bilkisu? Buɗe baki ki mana magana mana, ko so kike yi sai hankalin ya gama tashi?" Haɗiye wasu yawo da suka zubo mata ta yi tare da hawaye tana kallon Ummi. "Yaya ne, Ummi," ta faɗa hawaye na sake ziraro mata idanuwa. Matsowa Umman Barna ta yi ita ma tana faɗin, "Yaya ne mai, Bilkisu? Kina su mana ki faɗa mana abin da ke faruwa, kin ji ko?" Ganin za ta ɓata musu lokaci sai kawai sai kuka take yi, ga hankulan sun tashi. Ya sa Ummi ta sake ta ta nufi ɗakin su. Wayar Umma ce da ke hannun Ummi ta yi ƙara, ganin lambar Daddy ce ya sa Ummi da ke gab da shiga ɗakin nasu ta ɗaga. "Hello Hafsatu, ku same mu a asibiti. Mahmud ne ba lafiya, ga nan akan hanyar zuwa asibiti." Daddy ya faɗa yana kallon fuskar Mahmud Pilot da ta wani irin duhu. Sai a lokacin ma ya lura da yadda duk ya yi baki kuma ya rame. Muryar Ummi ya ji tana faɗin, "Subhanallah, Daddyn yara, me ya same shi?" "Ba mu sani ba sai mun je asibitin, amma dai yanzu haka ko motsi baya yi. Yanzu ina ita maman tashi?" "Ga ta can wajen Bilkisu." Ya ce me ya same ta ita kuma? Ya faɗa cikin damuwa. "Babu komai, ta ɗan ruɗe ne tana faman kuka ganin halin da ɗan uwan nasu ke ciki. Allah ya sauke. Kada ki sanar da ummansa komai, kin san tana da matsalar hawan jini. Kawai dai ki san me za ki faɗa mata sai ku zo." "Insha Allah, Allah ya bashi lafiya, ga mu nan zuwa yanzun nan. A wani asibiti kenan za mu same ku?" Ya ce Jidda Specialist, ya faɗa a taƙaice. Juyawa Ummi ta haɗa da nufar inda suke tsaye. Bili na faɗa wa Umma cewa Yaya Mahmud ne ba shi da lafiya, an yi asibiti da shi. Daidai lokacin ne ta iso wajen haɗe da jawo hannun Umma da ke ƙoƙarin tambayar wani Yaya Mahmud daga cikinsu. "Bar wannan maganar, ki zo mu je asibitin mu gane wa idonmu. Ke kuwa ki je ki faɗa wa mom ɗinku." Sannan suka wuce jiki babu ƙwari. Daga can gaban mota Yaya Mahmud ya ce, "Daddy, me yasa ka ce su zo? Ai in dai suka zo asibitin nan to tabbas komai na iya faruwa ganin halin da yake ciki, tunda ita umman tana da matsala. Zai fi dacewa su zauna har sai mun ga yadda cikin nasa zai yi tukunna sai su zo, ko kuwa?" "Eh, haka ne mai son, na ruɗe ne gaba ɗaya. Kira ta ka ce na ce su jira, ba sai sun zo ba." Daidai lokacin suka shigo asibitin suna yin fakin, Mahmud ya fita da sauri ya kira nurses suka zo da ɗan gadon da ake aza marasa lafiya, aka shiga da shi emergency a guje. Kasancewar Yaya Mahmud ya kira Dr. Jamal tun a kan hanyar su ta zuwa, ya sa nan da nan aka buɗe masu fayil. Suna isowa aka fara bashi taimakon gaggawa. Daddy kuwa komawa cikin mota ya yi zaune yana tunanin ko me ya samu ɗan ‘yar uwarsa. Waye waya Mahmud ya ciro ya kira Ummi da ke ƙoƙarin fitowa ita da mom. Ya faɗa mata cewa Daddy ya ce su yi zaman su tunda babu wanda zai kawo su. Nazir direba ma yana nan tare da su. Sannan ya kashe wayar yana Safa da Marwa a bakin ƙofar da aka shiga da Mahmud Pilot. Basma kuwa tunda ta shiga ɗakinsu ta shige cikin toilet tana ta raskar kuka, wanda ko baka tambaya ba ka san damuwar ce ta ƙasar mata gida biyu, shi ya haifar mata da tsananin kukan nata. Ga dai masoyinta kwance ba lafiya, rai a hannun Allah, wanda take ji tamkar ta maido da ciwon tare da ita. Sannan ta wani ɓangaren ga tabbatuwar rashinsa da za ta yi, wanda wacce yake so kuma yake ƙauna ita ma tana son shi sosai. Wannan dalilin yasa ya zame mata dole ta koka ko ba ta buƙatar yin kukan, duk wata magiya da rarrashin Batul ta mata akan ta buɗe ƙofar ta sanar da ita abin da ke faruwa, amma ta ƙi, sai ma kukan nata da ke tsananta. Hakan ya sa ta je ta faɗa wa mom. Da sauri mom ta shigo ɗakin tana bubbuga ƙofar toilet ɗin da ƙarfi. "Basma, ki buɗe ƙofar nan, kina jina ko ba za ki buɗe ba ne? Sai na kirawo Malam Abu ya zo ya ɓalle min ita. Ki buɗe ƙofa, kina jina ko?"
Da sauri Basma ta tsaida kukan nata, don har ga Allah ba ta son mom ɗinsu ta san halin da take ciki. Wanke fuskar ta ta yi ga famfon da ke jikin toilet ɗin, sannan ta zo ta zare makullin ta buɗe ƙofar. Mom da tuni ranta ya gama ɓaci tsaye tai tana kallon Basman da ta noke kai ƙasa tana ƙoƙarin wucewa ta gefenta. Basma, me ya faru? Na ga fuskar ki ta kumbura, faɗa min me ke damun ki. Ta faɗa cikin ruɗewa tana kamo hannunta suka zauna gefen gadon. Hannu ta sa ta ɗago fuskarta tana kallon yadda manya-manyan fararen idanuwanta suka koma jawur saboda tsananin kuka da ta yi. A ɗan tsorace ta ce, Basma, ki faɗa mana abin da ke damunki, me yasa ki kuka? Rasa ƙaryar da za ta yi mata ta sai ta dunƙule tana faɗin, mun marata take man ciwo. Shi ne za ki zauna kina kuka har da rufe kanki cikin bayi, ko gudu ba kya yi ki ƙara kwasarwar kanki wata cuta. Sannan Allah ya sauke. Batul, zo karɓo mata diclofenac ta sha kuma ki bar kukan haka zai daina miki ciwo kin ji. Ta dafa ta haɗe da miƙewa za ta bar ɗakin. Bili ce ta shigo tare da faɗin, Mom, yaya Mahmud baya da lafiya, su Daddy sun yi asibiti da shi. Ba tare da ta kalli inda take ba ta ce Allah ya bashi lafiya, sannan ta wuce abinta. Duk da zuciyarta cike take da fargabar wani Mahmud ɗin ne daga cikinsu. Sai da ta buɗe bedside drawer ta ɗauko magani ta ba Batul da ta biyo bayanta. Ta ce ki ba ta biyu ta sha sai ta kwanta. Allah ya ƙara sauƙi, ta amsa da amin ta fice. Sannan ta ɗauko wayarta. Lambar yaya Mahmud ta kira, bugu ɗaya a na biyu ta ya ɗaga ya ce hello mom. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce my son, kana lafiya? Lafiya ƙalau mom, tun ɗazu nake so na kira ki na faɗa miki ɗan uwana ba lafiya, muna asibiti. Kar ki ga ban shigo na gaishe ki ba, hankali na ne ya ɗauku. Ayya babu komai, Allah ya bashi lafiya, ina fata da sauƙi. Eh da sauƙi mom, amma har yanzu likitan bai fito ba. Shikenan Allah ya sauke, ta faɗa tare da kashe wayar. Tunda Basma ta ji muryar Bili ta shigo ta ji tsananin bugun zuciyarta ya ƙaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga maimaitawa a cikin zuciyarta har sai da ta ji nutsuwa ta zo mata. Tashi zaune ta tana kallon Bili da ke zaune ita ma a gefen gadon ta rabka uban tagumi, hawaye na bin kuncinta da alama tunanin halin da masoyinta yake ciki take yi. Matsawa ta yi a kusa da ita ta riƙo hannunta a hankali ta fara motsa bakinta tana yi mata magana da muryarta da ko ita ba ta yi sosai saboda kukan da ta yi. My sister, tunanin me yake kina kuka? Ɗago kai Bili ta yi tare da cewa ni ce sila yaya Basma, ina da tabbacin wannan ciwon na yaya Mahmud ni ce silar shi, ya zan yi in gyara wannan kuskuren da na yi? Daidai lokacin Batul ta turo ƙofar ɗakin hannunta riƙe da magani da kuma gorar ruwa. Mika Basma ta ce ungo yaya ga magani ki sha. Karɓa ta ta ajiye a kan stool ɗin da ke gefenta ta ce an jima zan sha idan na karya. Shiru Batul ta tana kallon ta don dama ita ta san cewa babu wani ciwo da marar take yi, kawai tsananin soyayyar da take yi wa yayan Mahmud ke jefa ta cikin wannan bala'i. Dama kwana biyu tana lura da ita duk dare ba ta bacci, sai dai ta zauna tana kuka da sumbatun soyayyar da take yi masa. Tana ƙyale ta ne saboda bata san irin yadda take ji a ranta ba, shi yasa ba ta son takura ta. Wannan kallon fa, Basma ta faɗa tana rarar Batul kafin ta juyo a kan Bili ta ce, To sista, me kika yi masa da kike tunanin ke ce silar wannan ciwon da yake ciki? Jiyowa ta yi tana kallon ta sannan ta riƙo hannun Batul ta zaunar da ita a gefenta. Labarin abin da ya faru tsakaninta da shi shekaran jiya ta ba su, haɗe da abin da ta faɗa masa na cewa ita tana da wanda take so, bacin ya tabbatar mata da cewa ba zai iya rayuwa idan babu ita ba, da kuma dalilinta na ɗaukar wannan matakin da ta yi. Goge hawayenta ta haɗe da cewa wallahi yaya babu wanda nake so duk duniyar nan idan ba shi ba, tun ina ƙarama ni ma nake son sa kamar yadda yake so na, amma sai gashi da kaina gaba ɗaya ina neman ruguza rayuwata da kuma tasa. Ko ‘yan uwana ne ba zan iya ɓoye muku komai ba, wallahi ni ma zan iya rasa rayuwata idan babu shi.
Saboda ina son sa sosai, ku bani shawarar abin da zan yi don gyara kuskuren da na tafka. Mutuwar zaune Batul tai tana jin kalaman da yake fitowa daga bakin 'yar uwar tata, a lokaci guda kuma tana kallon Basma da idanuwanta suka cika da ƙwalla. Tausayinsu ne gaba ɗaya ya rufe na son mutanen da ba zai taɓa yiwuwa su aure shi ba su duka. Ya zaɓa su ma ta sa ta goge hawayen da suka zubo mata, sannan ta riƙo hannun Bilu ta ce, "Tabbas kin yi kuskure sista da kika nemi sheƙe farin cikinki. Don me za ki ɓoye masa son da kike yi mishi a lokacin da shi kuma ya bayyanar miki da soyayyar da yake yi miki? Ina so ki sani babu abin da ya kai ka so a so ka daɗi, haka kuma babu abin da ke ɗaci irin ka ɓoye soyayyarka ga wanda ka san kana so har a kai matakin da za ka rasa ta gaba ɗaya a gare shi. Aƙalla ko da ba za ki so shi fiye da yadda ya nuna yana son ki ba, ki mayar masa da soyayya daidai kwatankwacin wacce ya miki. Duk abin da zai faru ya riga da ya faru, sai dai mai fatan Allah ya ba shi lafiya. Amma ina so ki sani, don gyara kuskuren da kika yi dole ne a wannan karan kema ki nuna masa soyayyar da kike yi masa, kin ji ko?" Ta kare maganar haɗe da ɗan ja mata kumato kaɗan tana ciki cije bakinta saboda zogin da ta ji a zuciyarta na yi, sannan ta sa hannu ta share nata hawayen da suka jiƙa mata fuska. "Ki je ki yi masa addu'a kin ji, ko baya buƙatar kukanki yanzu." Murmushi Bili ta yi haɗe da rungume ta sosai tana faɗin, "Ke ta daban ce sista, na gode sosai da shawararki." Sannan ta miƙe za ta fita har ta riƙe handle ɗin ƙofar Basma ta kira ta. Jiyowa ta yi fuskar ta cikin fara'a ta ce, "Na'am yaya." Kamar sun haɗa baki ita da Batul suka ce, "Bili dai ita ma ta fola," suna dariya. Dawowa ta ita ma tana dariya ta ce, "Yes, na yi give up to ni, na sallama, ni ma yanzu na yi falling wa yaya Mahmud." Rungume juna suka yi gaba ɗaya suna jin ƙaunar 'yan uwansu a rai. Sun jima a haka kafin Bili ta wuce part ɗinsu. Duk wannan abin da ke faruwa mom na falo kuma ta ji duk abin da Bili ta faɗa. Ta bi ta da rara ta ce, "Kya ji da shi, in dai ɗa namiji ne, dama can ke kika fi dacewa da shi. Dan ni kam neman tsarin Allah nake yi da abin da zai haɗa ‘ya'yana da jinin Hajiya Hafsa, tunda ba ta so na kuma ba ta ƙaunata. Amma yanzu alhamdulillah da Allah ya sa bai faɗa soyayyar dai daga ɗaya daga cikin yarana ba." Tana fita Basma ta kwanci tana dafe zuciyarta da ke tsananin yi mata ciwo. Kan gadon Batul ta hau ta zauna, ɗago kanta ta yi ta ɗora a saman cinyoyinta tana goge mata hawayen da suke gangaro mata a fuska. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu sha ruwa lafiya.